Gaya mun mana. Zo mu je. This is my only my sister in my life. Wayo Allah na, wayo Allah na, wayannan su ne.
Ba zan so wato ku biyun nan, wato jami'in ku ya zamto hancin ku yana balbala da wuta ba, ba zan ji daɗi ba, ko ba haka ba?
Yaya Sule, gani ne a cikin gida ne, kuma bayan ma a cikin gida, a cikin ɗaki ne.
Wani kuma cin duniya da tsinke, saboda Allah. Ba wani magana ka bana, magana ce ta kuma sauke sauke fara kudu.
In dai har haka ne, ni na yadda na haƙura, kai ka hau kujerar ta haka tafi.
Sai na wulwula ki sama. Kin tafi, kin dawo, kin faɗo magashiyar, ma'ana asume. An tafi da ke wato ainihin mustashfa, ma'ana asibiti.
Kai ƙaramin ɗan shaye-shaye, ƙaramin ɗan iska, kai ka isa ka zo ka tare ni, kai ka isa ka hana ni in shiga gidan mijina.
A ya ayyuhan nisa'u, ina kuka baro amaryar taku?
Ga can
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi a cikin gida. Ko abin kirki ko kwa rashin sa za su yi a nan gida. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida.
Ya haka. Allah kiyaye ga.
Da gani.
Allah sanya alheri. Allah sanya alheri.
Amin, amin. Amin.
Akwai abin da zan shiga da shi ne?
Ina?
Cikin man.
Wani cikin?
Wai abin da zan kai ɗakin amarya ne dai.
Wannan mai gadin fa ba hankali gare shi ba. Kai ma me ya haɗa mai gadi da shiga ɗakin amarya?
To ka dai gani. Kana buƙatar ka mun amarya ne? Ko ko
Abin da to shine dama ma'ana.
Zan ganta.
Manufa
ka ganta ina?
A.
Ka ganta?
Tsirku ne. Eh, tsaba tsirku ne da sa ido.
Allah.
Malam, je ka gurin gadin ka kaji, mu za mu shiga da kayan mu.
To, saboda Allah.
Eh?
To shikenan.
A'a. Kai an kai in ba so kake yanzu da a daren nan kai kawai ba.
To sai kun fito. A fito lafiya.
Ango, ango. Ango ka sha buɗa.
Ka ga da ake yi.
Eh, ango ka sha buɗa.
Ya ha ba ka gani? Ka rinka cewa
Ango, ango, ango.
Yanzu ya ka gani.
A ango ka sha buɗa.
To, abin da nake so kai mun. So nake mu je ka raka da ciki kai ma.
A'a, Alhaji, ai ba haka za a yi ba. Ai inda ƙanshin ne yake tashi to ƙanshin amarya sai dai ango shine zai shaka
Gaskiya ka faɗa.
Eh?
Wanda kuma gaskiya ka faɗa.
Na?
Eh, gaskiya.
Sai zai kama kana giya.
A ba giya.
Me kai ka shan giya?
Wannan ango nan giya ko zakami? Ba zai yi ba.
Ka sha ba?
Eh, a A
Saboda tsaro. Abin da za a yi, zan ɗauko, ka san ba a shiga haka sai da ɗan wani kulli.
Yawa.
Abin da ka sani, zan ɗauko abu sai ka abin nan.
To amma ka gani matsala ne babu.
Eh, motsi?
Matsala?
Eh, ba matsala.
Yawa.
Eh, ba matsala.
To alhamdulillah. Wani gaisa. Farin ciki da wani Farin ciki da wani.
Ham. To ba da matsala.
A babu wata matsala.
Sai in ce sai mu kwana lafiya.
Cika amma tsaya ka ji.
Ba matsala.
Allah.
Eh, ba wata matsala.
Amfani da shi?
Eh.
To shi ke.
To waye ya gaya maka ya ce ba matsala?
A'a. Ayo, kai magana ne?
A'a, kai da kai take yi.
Kai yanzu a tunaninka Bukari, kana tunanin a gidan nan za a zauna lafiya ba wata matsala da za ta faru? Haka kake gani?
A'a, to me wani abun nan kuma? Ba sai ku haɗe kanku ba ku zauna lafiya?
Saboda Allah wallahi.
Allah.
Wallahi.
Haɗa kai ko?
Hayya! Gafara, gafara! Da Allah zo ka buɗe.
Lafiya.
Gafara, gafara, Allah gaba.
Me haka ne? Me haka?
Akwai matsala.
A.
Muciya.
Eh.
Hajiya ta biyo ni muciya ni da Alhaji in gaya maka. Da mun shiga akwai matsala.
Na san za a yi haka.
Eh.
Billahi lazi na san za a yi haka.
Ah, ya za ka shigo min da gudu ko biyo ka kai ne?
Wa hawa doki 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 ne wajen amarya. Kina da makullin ƙofar nan kuwa?
Makulli?
Eh mana.
Ni biyo ka mene, me ya faru ne? Biyo ka tai ko kuma me za hada wani maganar makulli ka shigo min da gudu?
Haba, biyo ne, Allah na tuba, ta biyo ni kuma kai bayanin ango kuma ɗakin amarya.
Ai kun taro mat.
Da Allah ai an tashi.
Eh.
Da Allah matsa.
A ina?
Dan Allah.
Ai zama za ka yi.
Haba.
To.
Ka san irin bala'in
Ai sai dai ka buɗe ko yau. In ka buɗe kuma ka rufe.
Haba kai.
Billahi lazi ka rufe. Bukari, da Allah ka da ka rufe mana ƙofa. Ai shi ma na san alhajin yau sai dai da nan mu kwana. Alkur'an kwana dai a nan gidan. Ana cewa da mutane su yi tambaya, su yi tambaya. Mu da muka saba bugawa da aljani a dawa, bare wata mace ciki.
Bari in je in same ta in dai biyo ka kai kawai.
A ba sai kin je ga samun ta bari tukuna. Ba magana wanda yake same ta bari.
Ka ga fa.
Na?
Ni ba kaina baya iya ɗaukar irin wa'annan ƙananan ƙananan rashin mutuncin. Saboda ni wallahi in dai takamata bala'i a cikin gidan nan, to nan gidan ta tarar.
Ina?
Nan ni karan kaina idan takamata masifa da bala'i, to ni gidan ce.
To. Wato kenan ni yanzu kenan na riga na shiga tsakiya kenan. Can muciya, nan kuma wato bala'i. To.
Ai ba haka nake nufi ba. Ni ba zan maka wani abu ba. Kaga ni fa ka ganni nan, yadda aka so a zauna da ni haka ake zama da ni. In an so a zauna lafiya da ni, a zauna lafiya da ni. In an taro match da ni kuwa, to wallahi kuwa sai an buga wasan.
Ma a nan gidan? Ai to lalle ina cikin garari kenan na ga dama.
Wallahi tsohuwar yar tasha ce ni, Alhaji.
Amma kina ƙara rikita daga can ga muciya nan kuma ga ta sha.
Ai gaskiya nake gaya maka ne, saboda ba dalilin da haka kawai za ta zo ta hargitsa min ranar farko na da mijina.
To lokaci yayi da ya kamata da na haɗa kowa kenan a nan gudun ne. So ina so in gabatar muku da antinku ga ta nan amarya. Ba kuma abin da nake buƙata, so nake gaba ɗaya gidan nan yanzu haɗin kai mu zama tsintsiya tsintsiya gaba ɗaya da ba zama an ɗaure an haɗu domin gidan gaba ɗaya zo ya zama babban gida. Shine wani abin da ke nema kullum. Da haka sai ku kiyaye, kowa a cikin gidan nan dole da ya kiyaye. Hey, dan ba za a zo zama kuma yadda aka saba a zo a yi ta yi ba kuma haka bayan gashi kuma mun samu karuwa a cikin gida. Kai jibirbirin, kai zan ja kunne. Sai kai hankali domin wannan gata nan an tinka ce ita ma yadda ka zan uwa ka haka take a cikin gidan nan.
Alhaji, ina da magana fa.
Ai amarya tukuna, bari a bari tukuna ita yaya take ta fara yin magana ba tukuna, sai ke ma ki dora ko ba haka ba? Yawwa haja, ga ita kan mataki.
To wai me kake tunani? Kai a tunaninka nan wani abu zaka yi wanda zaka burge ni a nan gurin? Ai babu shi, ka gama.
Magana amarya? Amarya ce ba.
Ka kasa haƙuri ka zauna da 'ya'yanka guda uku. Ka je ka ɗauko wata kaka, to me kake so in maka?
Kaga Alhaji, bar fa ka ji. Ni fa kun gani da kuka gani nan gurin a cikin gidan nan. Idan kun ga dama mu zauna lafiya, idan ba ku ga dama ba to walki ce ni daidai da kugun wanda ya daura ni a cikin gidan nan. Kai ku tsaya ga yawa kun ba ku labari. Kun san wace ce ni? Sunana Binta, wacce aka fi sani da Binta Wujuju a cikin anguwa. Ah, to kun san me yasa ake ce min wuju-wujun ne? Ni ce mace ta farko da na fara baza tarihi a cikin layinmu da na fara datsewa wani hannu saboda ya yi kuskuren mare ni. Na taɓa cirewa kishiyar baba ta kunne. Wallahi saboda ta ɗan mata gatsali haka, kawai na cire mata kunne. To saboda haka kun gani nan?
Wallahi duk wata babbar farauta da ake fita a layinmu, to da ni ake tafiya. Ba wani babban dajin da bamu shiga farauta ba. Kuma ni ce a gaba. Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai dan anti. Saboda haka dole sai an lallaba ni a zauna lafiya a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin muna fuskantar barazana a cikin gidan nan. A ce irin wannan al'amari na shiga cikin harkar iyali, akwai barazana.
Hajiya, ki hannu ki yaro.
Ɗana na da ka aiko? Ba shi ne mai goyon bayan ka akan kai auren ba?
To ga da laifi aka yi? Saboda Allah.
Hajiya, haƙuri za a yi.
Sharaɗina na gaba shine ba wani ƙato ko ƙato da zai rinka shiga min cikin ɗaki ko da wani lokaci. Ani ba a shiga min ɗaki, watakila da mijina shine zai iya shiga cikin ɗaki na kai tsaye. Sannan kuma wallahi ba wani gardin da zai zauna in dafa mishi abinci a cikin gidan nan. Kai ko kuma zan kawo mai dafa min abinci na na musamman a gidan nan. Ba ƙato da zan dafa abinci ko ƙato a cikin gidan nan.
A wannan amarya.
A watakila mijina ma in dafa mishi wannan kuma saboda haƙƙin aure. Yawwa. Saboda haka idan kunne ya ji to jiki ya tsira, in ba haka ba wallahi zan yi wuji-wuji da mutum a cikin gidan nan.
Kaga duk wannan surutan da ake yi da waye-waye da dokokin nan, ni fa bai shafe ni ba daga ni har 'ya'yana. Yawwa, kai ta shafa, kai ka kawo ta, kai ka ɗauko ta, to duk abin da za ta yi akan ka za ta ƙare, ba wani wuji-wuji, kai za ta wujijjiga. Tashi mu tafi, Ummi.
To, amma da shi ko da ɓoye hannuna ne ko kuma kin ji bayan Kin ji ko bayan da aka
Kai ka sani kuma. Kai ka sani. Da wujijjige muku can.
To shikenan. Amarya, ni abin da ke buƙata ko kwata da kalin ki ba wanki wanda ya shafi ki.
Hankali na a kwance.
Yawwa.
Kawai dai a kiyaye a zauna lafiya.
A ba zaman lafiya dole ba ya zaman lafiya, musamman ma da nan ɓangare da tukuna. Bari shiga inga ita wannan mata tukuna, karanta mata kunne, kwanta ta hankalin ki, babu ruwanki.
Kamata ka ja mata Ko dai haƙuri za ka bata ne?
Babu ruwanki. Kina gidan kuma?
A.
Kina gidan kuma? To kai ina zuwa kuma ina zuwa.
To shi kenan.
Wani abu ne irin ba wani can gefe zuciya ɗin kuma ba wani.
Anti.
Ya aka yi?
Na daɗe ina jin wannan sunan Binta Wuju-Wuju. Ashe Allah ya sa a gidanmu.
Idan kamar rawan kai kuma in yi wuji-wuji da kai ba?
A ni ai da ni da ke ni ba abin da ya mun zafi, ni na ruwana.
Ya kamata ka yi biyayya sai a zauna gararas.
Abin da yake buƙata da abin da yake so ki min magana, ni ba da matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Haba hajiya. Ke tashi ki ba mu shi. Iya, saboda Allah, hajiya, haka ake yi saboda Allah. Ke har abada ke da wato ba za ga abin ke nan na hankali muke nan fi sabilillahi.
La ila haka fa dama fa ku maza in kuka yi aure ba abin da ba za ku kira mace da shi ba. Ba irin ciwon da ba za ku ɗauka ku ɗora mata ba. Yau kuma ni ce na zama mahaukaciya?
A'a, har da mahaukaciya. Yau ne mahaukaciya ba. Yau ne mahaukaciya ba.
To gashi ka ce ba abu na hankali da ni? A wai kai to tsaya. Kai da a tunaninka kana tunanin ka auro wannan yar dabar ka kawo min cikin gida, gani kake yi zaka zauna lafiya? Ai tun da ka auro yar daba ka kawo ta cikin gidan nan, zaman lafiya ya kare maka a rayuwarka. Wallahi ni ma yar dabar zan zama, bari in gaya maka gaskiya. Kuma wannan kibar taka da kake gani, ai ka ina tunanin dai ka san wani mutum a unguwarmu Galadima ko? To sai ka koma kamar shi, dan sai ka zazzage tas ka tsiyaye.
Wajen irin wannan saboda Allah yanzu ni ga kuma Galadima?
Eh.
Kamar Galadima?
Ha?
A haba hajiya, haba ha.
Za a ga yaro ya zo an ba shi 500,000, 300,000, har miliyan 1, amma sai a baka 5,000, 10,000. Akwai zakara guda ɗaya wanda shine ba wanda ya taɓa bani abin da ya ban. Shine ya ɗauko 500,000 ya bani. Tun da nake wannan harka ba a taɓa ɗaukar 500,000 an ban ba sai shi.
Wane ne?
To sunana Usaini Sule Ƙoƙi. Na san da in mai kallo ya haɗa da fuskata da ya gani da abin da na faɗa, ba sai na yi ƙarin bayani akan sunana ba.
Haka ne.
To na fara harkar wasan kwaikwayo tun wajen 1977 da abin da ake kira wasan daɓe. Wato kawai abu ne wanda bai shafi wata kafar yaɗa labarai ba. Imu imu za mu je dandali a zauna a yi.
Kuma kowa da irin yadda Allah ya hore masa fasahar nuna abin da ake so a nuna. To ana cikin wannan tafiya, lokaci ne na ƙuruciya, har kuma sai aka zo lokacin da aka haifar da gidan talabijin, musamman na Kano, wanda aka buɗe shi a 1982 zuwa da 83, wato CTV 67. To ana tafiya a wannan kuma har aka gangaro NTA Kano. Daga nan kuma abu ya tafi ya tafi ya gangara har ya taho gidajen rediyo daban-daban a arewacin Najeriya. To har kuma aka zo lokacin da aka haifi abin da ake kira Hausa Fim. Duk wayannan abubuwa kusan sun faru ne mafi yawansu a lokutan ƙuruciya. Kuma babu magana neman kuɗi ko wani abu, mu ne muke kashe namu ma saboda sha'awa irin ta yarinta. To har kuma aka zo abin da aka kira shi fim, tun ana yi a matsayin gwaji har kuma aka zo ya zama sana'a har zuwa yanzu nan da muke magana. Gaskiya ne, mu muke kashewa ko a talabijin idan mun tafi, da yake a lokacin akan tafi wani garuruwa ne na musamman a kwana 2, ranar Juma'a a dawo ranar Lahadi. To abin da muke barwa iyalinmu da abin da za mu batar a can na irin nau'in abincin da muke buƙata da abubuwa dai haka na refreshment. To mukan kashe abin da in an zo biyan mu, abin da muka kashe ya ninka abin da za a biya mu sau biyar ko fiye da haka. Saboda a lokacin ba don kuɗi muke yi ba, buƙatar mu kawai mu gamsar da zuciyarmu. To har kuma aka zo lokacin da ana tafiya a haka ɗin, aka zo lokacin da ina sha'awar in bayyanarwa da mutane wani abu da ni na fahimta ga waɗanda nake tsammanin ba su fahimta ba. To har kuma yanzu aka haɗa biyu, ga koyarwa ga kuma neman kuɗi. To da farko dai, kamar yadda yara sai ni an yaye ni ne a Koki cikin birnin Kano. Don haka na yi makarantar allo, na yi makarantar Islamiyya ta dare, sannan na zo ne makarantar da ake kira Ulumi Dini Islamiyya ta marigayi Alhaji Sanusi Ɗanta ta Allah ya ji kansa. Wannan ne ya bani dama na tafi makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies, SAS. Sai na nemi transfer zuwa Warure Arabic Teachers College. To a wannan dai shine karatu na zamani. Sai kuma wata makaranta ta musayan al'adu, Nigeria Egypt Cultural Center, a nan Bello Ɗan da Road. To na je nan na sami certificate. Sauran karatun da ne ko na shekara 18 home studies ne akan harkokin addinin Musulunci da harshen Larabci. Don haka an yi posting ɗina makarantar primary farko, Goburawa Project Primary School a Kurna Asabe. Daga nan kuma aka min transfer zuwa Mai Sango Primary a cikin Bukavu Barracks, wanda a nan ne na gama aikina. To wannan shine takaitaccen labari na dangane da abin da ya shafi karatu. Kuma wani abu ma da nake jin ko Allah ne ya jarrabe ni, sai a wannan shekara 2 zuwa yanzu mutum sama da 20 suke zuwa guri na su ce suna so musu hanya su shiga harkar fim, wanda a wancan lokaci babu. Ban san me dalili ba. Wataƙila dalilin yana da nasaba da wannan tambayar da kika yi, mutane suna ganin kamar mu ne, to amma kuma ba mu ne muka fi amfana ba. Wayanda suka fi amfana yara ne ƙanana. Ban san me dalili ba. A fahimta ta, mutumin da yake koyar da tarbiyya da darussa na addinin Musulunci, to ya kamata a ce haƙƙin da za a bashi ya fi na koma me mutum yake yi a cikin wannan masana'anta. To amma a nan abin yana da bambanci, 'yan kaɗan ne waɗanda suke ba da wannan haƙƙin da ya kamata. Sauran kuma kawai muna rakiya ne kawai. Za a ga yaro ya zo an bashi 500,000, 300,000, har miliyan 1, amma sai a baka 5,000, 10,000, 50,000, 60,000. Wanda ya baka da yawa shine mai 100,000. Akwai zakara guda ɗaya wanda shine ba wanda ya taɓa bani abin da ya ban. Shine ya ɗauko 500,000 ya bani.
Tun da nake wannan harka ba a taɓa ɗaukar 500,000 an ban ba sai shi.
Wane ne?
To sai kuma waɗanda su kuma ba dan fim ba, sai akwai waɗanda su kuma za su baka kyauta yau an kwana biyu, an kwana biyu, riguna, abinci, kayan abinci, kuɗi su ɗauka su baka, su kuma ko ana fim ko ba a fim. Wannan kuma daban, su ma akwai su.
Su waye?
To a cikinsu dai akwai Falalu Ɗorayi, akwai Nuhu Abdullahi, akwai Rara, akwai su da ɗan dama masu ba da wayannan kyaututtukan, musamman lokacin azumi da lokacin sallah. To kamar Falalu da nake gaya miki, shi wannan bai da lokaci, kusan kowane lokaci yana iya ɗauko abu ya baka. Kuma lokacin da babur ya kaɗe ni, ina jin a cikin waɗanda muke aiki da su shugabannin, Falalu ne kaɗai ya je gidana ya kawo wasu manƙudan kuɗi da su naman kaji da lemuna da waye da waye da waye ya duba ni. To kin san masu kallo ake la'akari da me suka fi so. Abinda masu kallo suka fi sha'awa yawanci sharholiya ce. Don haka masu sharholiya su suka fi ciniki. Masu hankali a yara da kuma manyan mutane masu hankali masu shekaru su ne fasinjanmu. Mu nawa ne? Ba mu wuce mu huɗu ba. Daga ni sai Kabiru na Congo, sai Inuwa Iliyasu. To mu ne dai shahararrun. Akwai wanda suke biye da mu a baya wanda wasu ma an daina kusan sauraron su sosai a cikin wannan harka. Amma za ka ga yaro ya zo ya yi wani abubuwa, abin kawai in ka kalle shi ma shashanci ne. Amma abin da za a bashi za ka ji matuƙar mamaki. To wasu kan sai mun ɗan yi bore ake ɗan yago wani abu ya fita a ƙara. Hatta su kansu masu mulkin ƙasa da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, kan ka samu wanda zai kira ni ko ni ko Kabiru na Congo ko Inuwa Iliyasu ya ce ga wani abu bari mu taimake ku don tarbiyya da kuke koyarwa, yana da wahala. Amma duk lokacin da aka haɗu kuma, wallahi abubuwan da kuke yana da kyau, wallahi kuna koyarwa sosai, kuna ilmantar da mutane, amma iya nan ta tsaya. Amma duk lokacin da za su yi wani abu na taimako, ba irin mu suke taimaka ba. To, ina kira ga su shugabannin da suke wannan ma'aikata su riƙa duba Allah. Dan ba za ka taɓa zama na gari ba sai ka duba Allah a cikin al'amuranka. Kuma duba Allah ba sai za a yi sallah ko lokacin azumi ba. Duk mu'amalar da kake yi ya zama akwai tunanin Allah a ciki. A ringa ba mu abin da ya kamata a ba mu. Saboda abin da muke yi shine garkuwa a wajen wasu. Da yawa manyan mutane in mun haɗu suna cewa ba don abin da muke yi ba, to gaba ɗaya ma su fim ɗin ba su da lokacin kallonsa saboda shashanci ne galibi kawai. To amma wanda ya zama zai kare wannan martaba, kai kanka da kake yin wayancan abubuwan ya kare maka martabarka. To ya kamata a ringa duba al'amuranmu, ba sai mun zo ko bara ko roƙo ko wani abu ba. A ringa ɗaukar abu muhimmi ana baka don girmama ma addininka da kowa shine dai duk 99% na wanda suke ma'aikatan musulmi ne. Saboda haka ina kira gare su, su kuma gwamnati muna kira gare su, duk sanda za su duba Allah su yi wani abu na taimako, to mu ma su kira mu, ba sai wayannan yaran ba. Wannan shine kira na ga al'umma.
To Allah ya sa.